Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirin tarihin magabatar mu. A yau muna ɗauke da takaitaccen tarihin Abul Fadl Abbas, wanda ya ba da gudunmuwa sosai ta ɓangaren kare ɗan uwansa Imam Hussein alaihi salam da kuma tabbatar da addinin Musulunci.
Abbas, Abbas.
Ya Abul Fadl Abbas, a Karbala ku ne hurras.
Ya Abul Fadl Abbas, a Karbala ku ne hurras.
Billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abul Fadl Abbas, babban jarumi, gwarzo, ɗan sadauki Imam Ali alaihi salam, ƙanin Imam Hassan da Imam Husaini. Sunan mahaifinsa Imam Ali bin Abi Talib. Sunan mahaifiyarsa Fadimatu bintu Hazm, wacce aka fi sani da Ummul Banin, wacce ta fito daga ƙabilar Kilab, ɗaya daga cikin mafiya ɗaukakar ƙabilun Bani Hashim da aka san su da jarumtaka a fagen yaƙi. An haifi Abul Fadl Abbas ne a ranar Juma'a, 4 ga watan Sha'aban, shekara ta 26 bayan hijira. A lokacin da mahaifinsa ya ji labarin haihuwarsa, ya yi sujjada ga Allah Subhanahu wa ta'ala don nuna godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan kwanaki 7, kamar yadda al'ada ta tanadar, Imam Ali alaihi salam ya sanya wa jariri suna Abbas. Tarihi ya tabbatar da cewa bayan shahadar Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, sai Imam Hussein alaihi salam ya buƙaci ɗan uwansa Aqil da ya zaɓa masa wata mace wacce ta fito daga gida ma'abota jarumtaka. Don haka ne Aqil ya zaɓa masa Fatimatu bintu Hazm Ummul Banin da ya aure ta. Haka kuwa lamarin ya kasance, inda Imam Ali ya aure ta, Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta su da samun 'ya'ya guda huɗu. Na farkonsu shine Abul Fadl Abbas, Abdullahi, Ja'far da Usman, waɗanda dukkansu sun yi shahada ne a Karbala. Abul Fadl Abbas ya kasance kyakkyawan mutum ne, don haka ne ma ake kiransa da Ƙamaru Bani Hashim, wato watan Bani Hashim, saboda kyawun da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa, gashi kuma jarumi mai juriya mai kuma imani da Allah. Abul Fadl Abbas ya tashi ne ƙarƙashin kulawar mahaifinsa, wato Imam Ali alaihi salam, har zuwa lokacin shahadarsa. Daga nan kuma kulawarsa ta koma a hannun ɗan uwansa Imam Hassan al-Mujtaba har na tsawon shekaru 10. Shekarun 10 nasa kuma ya yi ne tare da ɗan uwansa kuma shugabansa Imam Hussaini alaihi salam. Abul Fadl Abbas ya yi gadon mahaifin nasa ta ɓangaren halaye na ƙwarai da suka haɗa da kwarjininsa, ban tsoro ga maƙiya, ƙwarin gwiwa da fuskantar maƙiya babu tsoro ba ja da baya, haƙuri da juriya, jarumtaka da sadaukarwa da ya gada daga wajen ɗan uwansa Imam Hussaini alaihi salam. Baya ga ɗimbin ilimin da yake da shi da kuma juriya da taimakawa marasa shi da kuma bin dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. A haƙiƙa gaskiya ana iya cewa matsayin Abul Fadl Abbas a wajen Imam Hussaini alaihi salam tamkar matsayin Imam Ali ne a wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan ne muka kawo ƙarshen taƙaitaccen tarihin Abul Fadl Abbas. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirye-shiryenmu wasu su zane lissafowa, tarihi.